Labaran za ku ji cewa rundunar 'yan sandan ƙasar nan za su fara bincike kan gawar namiji sanye da kayan mata da aka tsinta a babban birnin tarayya Abuja. A kuma labaran za ku ji cewa mutane akalla biyar sun riga mu gidan gaskiya yayin da 15 suka ɓace bayan kifewar kwale-kwale a jihar Jigawa. Da ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa hukumar yaƙi da yaɗuwar cututtuka ta Afirka za ta ayyana dokar ta ɓaci kan cutar ƙyandar biri da ta ɓarke. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malare ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Juma'a, 9 ga watan Agustan shekarar 2024, ga labaran bi da bi. Rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta ce ta fara gudanar da bincike kan sanadin mutuwar wani mutum da aka ga gawarsa sanye da kayan mata a babban birnin tarayya Abuja. A wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar ta Abuja SP Josephine Adeh ta fitar ta ce, a jiya Alhamis ne 8 ga watan Agustan shekarar 2024 da misalin ƙarfe 7:40 na safe, aka sanar da rundunar ta waya cewa an ga gawar wata da ba a sani ba kwance ba ta motsi a kan titi, inda nan take aka tura ƙwararrun masu bincike zuwa wajen. Sanarwar ta ce binciken farko-farko ya nuna cewa namiji ne sanye da kayan mata, kuma babu wata alama da za ta nuna ko wane ne shi. Ta ƙara da cewa daga nan ne aka tafi da shi asibitin gundumar Maitama, inda likitoci suka tabbatar da mutuwarsa. Sanarwar ta ce nan da nan kwamishinan 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja ya bayar da umarnin gudanar da bincike kan sanadin mutuwar mutumin. A nan kuma hukumar tsaro ta farin kaya ta ƙasar nan DSS ta musanta kai sumame ofishin hedkwatan ƙungiyar ƙwadago ta NLC. A ranar Laraba da daddare ne dai wasu jami'an tsaro ɗauke da manyan makamai suka kai sumame ofishin ƙungiyar tare da yin awon gaba da wasu takardu. Ƙungiyar ta NLC ta zargi jami'an tsaron farin kaya na DSS da ƙaddamar da samamen. Ƙungiyar ta ce jami'an sun isa ginin hedkwatar nata ne da ake kira Labour House da daddare da misalin ƙarfe 8:30. To sai dai cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a shafukanta na sada zumunta ta musanta zargin. Rundunar sojin ƙasar nan ta ce ta lalata wani sansani da take zargin mayaƙan Boko Haram na ƙera abubuwan fashewa a tsaunukan Madara da ke jihar Borno. Cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar ta ce sakamakon yadda a baya-bayan nan mayaƙan Boko Haram ke amfani da abubuwan fashewa wajen kashe fararen hula da ba su ji ba ba su gani ba, musamman a jihar Borno, ya sa jami'anta suka tsananta bincike domin gano inda mayaƙan ƙungiyar ke ƙera abubuwan fashewar. Sanarwar ta ce wasu bayanan sirri da sojojin suka samu sun bayyana mata cewa akwai wata masana'anta da ake ƙera abubuwan fashewar da kuma adana su a tsaunin Mandara. Sojojin saman ƙasar nan sun ce bayanai sun tabbatar mata cewa an sauya wa masana'antar matsuguni daga Gwoza zuwa Timbuktu a dajin Sambisa kafin daga bisani a mayar da shi yankin Graza da ke tsaunin Mandara. Sojojin sun ce sun shafe aƙalla tsawon makonni suna sanya ido kan wurin ƙera abubuwan fashewar da sauran ayyukan mayaƙan a yankin. Sanarwar ta ci gaba da cewa sojojin sun samu nasarar lalata masana'antar. Hotunan bayan harin sun nuna yadda wurin ya turnuƙe da hayaƙi bayan da masana'antar ta ƙone tare da motocin dakon makaman guda biyu. Nan kuma wasu masu saida jaridu a jihar Osun sun bayyana irin munin da kasuwar saida jaridun ta yi tun bayan da aka samu ci gaban yaɗa labarai a kafafen sada zumunta. Ga Sabiu Abdullahi ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Masu sayar da jarida a jihar Osun na kokawa kan yadda za su ci gaba da rayuwa sakamakon yawaitar kafafen yaɗa labarai na yanar gizo, lamarin da ya sa aka rage sayar da kwafi-kwafi na jaridu, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya rawaito. Oladayo Salau, wani mai sayar da jaridu a Old Garage, Osogbo, ya ce kasuwar jaridu a kwanakin nan ta yi muni matuƙa kuma saboda labaran da za su fito a jarida a washegari sun riga sun shiga yanar gizo kwana guda kafin nan. Ya ƙara da cewa mutane yanzu suna kallon labarai a cikin jarida a matsayin tsohon labari. Ga masu sayar da kayayyaki irina, ba za mu sake samun kuɗi ba, sai dai wasu 'yan ƙalilan da ke son canza sunayensu a jaridu. Kasim Madamu Dola, wakilin tallace-tallacen jaridu, ya ce ya daina sayar da jaridu tsawon wasu watanni saboda ƙarancin kasuwar da yake samu. Yanzu mutane sun gwammace su yi amfani da wayoyinsu don samun bayanan da ake buƙata maimakon sayen jaridu, a cewarsa.
Wani shi ma mai sayar da jaridun, wato Shola Akiolu, ya ce yanzu mutane ba su damu da sayen jaridu ba tun lokacin da kafafen yaɗa labarai ta intanet suka ɓullo. Masu karatun jaridu sun fi son amfani da wayoyinsu domin samun labarai da bayanan da ake buƙata, in ji shi. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da su kuma kansu gidajen jaridun suke da shafukan yanar gizo domin buga kowane labari da ya zo da ɗumi-ɗuminsa. Sabiu Abdullahi, sashen Hausa na TCR.
To madalla, a gaida Malam Sabi'u. A nan kuma akalla mutane biyar ne suka riga mu gidan gaskiya bayan kifewar kwale-kwale a yankin ƙaramar hukumar Taura ta jihar Jigawa. Lamarin ya faru ne da tsakar ranar Alhamis lokacin da kwale-kwale da fasinjoji 20 ya kife yayin da yake ƙoƙarin tsallake kogin Gamoda a kusa da ƙauyen Nahuci. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa DSP Lawan Shiisu ya tabbatar wa manema labarai faruwar lamarin, inda ya ce jami'an 'yan sanda da masu nutso da ƙwararrun ninkaya na kan ƙoƙarin ceto sauran fasinjojin da ba a gani ba. Lamarin da yana zuwa ne watanni bayan wani mummunan hatsarin kwale-kwale da ya janyo hasarar rayuka a yankin ƙaramar hukumar Taura. Kuna sauraron labaran duniya ne daga nan sashen Hausa na TCR. Da ƙetare, hukumar yaƙi da yaɗuwar cututtuka ta Afirka ta ce nan ba da jimawa ba za ta ayyana cutar ƙyandar biri da ta ɓarke a nahiyar a matsayin wata matsala da ke buƙatar kulawar gaggawa. Daraktan hukumar ya ce ya kaɗu da yadda aka samu ƙaruwar mutanen da ke ɗauke da cutar da kashi 160 cikin 100 a shekarar da ta gabata. Wani nau'in cutar na yaɗuwa sosai a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, inda cutar ta fi ƙamari. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da rahoton bazuwar cutar a sassan Afirka a wannan shekarar. Ƙasashe 16, ciki har da Rwanda da Burundi da Uganda da Kenya, duk sun sanar da ɓarkewar cutar. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin ya sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa rundunar 'yan sanda su fara bincike kan gawar namiji sanye da kayan mata da aka tsinta a babban birnin tarayya Abuja. A kuma labaran kun ji cewa akalla mutane biyar ne suka riga mu gidan gaskiya yayin da 15 suka ɓace bayan kifewar kwale-kwale a jihar Jigawa. Da ya ƙetare a labaran kuma kun ji cewa hukumar yaƙi da yaɗuwar cututtuka ta Afirka za ta ayyana dokar ta ɓaci kan cutar ƙyandar biri. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na TCR. Za ku iya bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta akan Facebook, YouTube, TikTok da kuma Instagram domin samun rahotanni da labaranmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.